Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato sai da dai 'yan bindigan nan suka kashe wannan bawan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce muke a ƙasar Arewa? Muna yankinmu, ƙasarmu ta haihuwa, amma mu zama bayi, mu zama mutane 'yan gudun hijira a ƙasarmu ta haihuwa. A yi haƙuri, ba zan cika mu da surutu ba. Ina so da Allah wannan saƙo mutane, duk wanda ya ci karo da wannan saƙo ya share ɗinsa, saboda ina so saƙon ne ya isa har zuwa wajen 'yan bindigan nan, musamman manyan su. A saƙon da na yi na buga misali, amma bari in bakku da wannan misalin don Allah ku kalli bidiyon nan ga duk mai jin Turanci. Zan fassara da Hausa insha Allah ta'ala gurguje, amma dai ku kalli bidiyon nan ku ji abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyon.
Make una dey see am o, na our brother. Understand? Explain yourself. Who are you?
I'm a police officer.
Police officer from which state?
From Anambra State.
From Anambra State. Which division in Anambra?
Area Command Onitsha.
Area Command Onitsha. There you serve. Where did they transfer you to before you come down to Anambra?
I was in Edo State.
You was in Edo State. Ah, now you have entered Biafra land. A police officer, now we have caught you. Have you seen? I just want the world to understand this. It's very simple. We are not to destroy lives. All those allegations, all those people moving around with our names, more especially Gentle, collecting money from people, telling people that this Gentle, Gentle is inside the bush, Gentle is this, Gentle is that. That is not the way. The same way I released the road safety man, the same way I'm gonna release him. Because he spoke Igbo. He is Igbo man. And he is my brother. I cannot kill him. But let this be a warning to you people. Withdraw yourself from police work. It can never favor you anything.
To, abin da nake so ku duba wannan bidiyon, da wanda yake jin Turanci zai fahimci cewa wannan mutumin da aka kama ɗan sandan Najeriya ne. Shi wanda ya kama shi ɗaya ne daga cikin 'yan ta'addan Biafra wanda suke rajin kafa yankin su ta ƙasar Biafra. To, bambancin su da mutanenmu na Arewa, su 'yan ta'addan Arewa ko kuma in ce 'yan bindigan Arewa masu ɗaukan makami. Bambancin su, su wayannan sun san me suke yi, sun kuma san da wa suke faɗa. Yanzu ka duba ka gani, duk jawabin da ya gama yi da Turanci gaba ɗaya, point ɗaya nake so ka ɗauka a cikin jawabinsa, cewa zan sake shi, ba zan kashe shi ba. Ya ce saboda ɗan uwana ne, is my brother. Ya ce kuma saboda yana magana da yaren Ibo, ni ma ɗin ina magana da Ibo ne, da haka ba zan kashe shi ba saboda ɗan uwana ne. Wayannan kaga su duk da kasantuwar a cikin ƙa'idar su ta ta'addancin jinin shi ya halatta, tunda ai ɗan sanda ne. Duk yadda za a ga ɗan ta'adda yana faɗa da gwamnati, ai idan ya samu ɗan sanda ba maganan sakewa. Amma nan ba zai kashe shi ba duk da kasantuwar ya jininsa ya halatta a wajensa a matsayinsa ne shi na ɗan ta'adda, tunda ɗan sanda ne shi, inda ɗan sandan ne ya samu dama zai kashe shi. Amma ya ce ba zai kashe shi ba saboda ɗan uwansa ne Ibo. Amma nan zaka je ka duba wanda za a yi kidnapping nasu, akwai Bafulatani a ciki. Ka daina maganar cewa wai Fulani, eh, mun sani Fulani, ni ba Bafulatani bane, ni Bahaushe ne. Mun sani cewa mula Fulani sun fi yawa a harkar nan ta ta'addanci, amma kar ka ɗauke gaba ɗaya ka ce kuma kabila da yake yi, babu wanda ba a samu a harkar nan ta ta'addanci. So amma za ka samu kuma ba wanda bai zama victim ba cikin wannan issue ɗin na ta'addanci. Babu, ba za ka ce akwai Fulanin da an mun sha gani an garkuwa da su, da ƙarshe ma a kashe su, da ƙarshe sai an ba da kuɗin fansa a sako su, kuma ba Fulatani ne, kuma zaryan Fulanci suke yi, kuma sun san 'yan uwansu ne Fulani. Amma ta ni na san ɗan ba Fulatan nan abokinmu ne, malam gashi nan da suna Malam Azamfari na nan, ba ma Azamfari na cikin gari na Abuja ba, Malam Abdurrahman Azamfari, ɗaya daga cikin limamanmu ne da suke jin sallar Juma'a nan. Kaninsa ba Fulatan ne, shi ma ba Fulatani ne. Amma na rantse muku da Allah sun kama shi sun kashe shi har lahira. Kaga ba issue ne na abin da ya shafi Fulani ko wani abu makamantin wannan ba. Ba kuma Hausawa kaɗai suke ma wannan ba. Kowa da kowa in ya faɗa victim an su za su kashe shi. Amma ka duba ka gani wa'innan mutanen fa, ka duba su da Allah, mu da Allah ya fifita mu da al'ada mai kyau da addini fiye da al'adarsu. Amma ka duba shi ya gane cewa ko da ɗan sanda ne bai kamata ya kashe ɗan uwan shi ba.
Dan uwan ƴan uwantaka yanzu zumunci ta ƴan uwantaka ya tseratar da shi, bai kashe shi ba. Amma yau duk ka kashe dan uwanka musulmi, Bafulatani, mata, yara, duka ba wanda ya sha a hannunku. Haba, haba, haba. Wasu irin mutane ne ku? Ba za ku ba kanku faɗa ba? Ba za ku ma kanku faɗa ba? Wannan bidiyo na ɗauke shi ne as example. Idan ba ku jin Turanci, a fassara muku duk abin da yake faɗa. Ka duba ka ga kama shi fa zai kashe. Kama shi yanzu ya riga ya zama menene, gashi nan zuwa ya zama captive a hannunsu. Amma me ya ce? Ba zan kashe shi ba saboda ɗan uwana ne Ibo. Amma ka kashe Bahaushe ɗan uwanka, ka yi garkuwa da shi, ka yi ma matarsa fyaɗe, ka kashe 'ya'yansa, ka kore su daga garin, ka hana su noma. Kuma yankin ku in wasu ke sponsorin naku, dan Allah ku ba ku da tunani ne? Ba ku san me kuke yi ba? Su ma ɗin ba wasu ne ke sponsorin nasu ba, amma sun san nasu, sun san mata, sun san yara. Saboda Allah jama'a, ba za mu kanmu ka faɗa ba a mutanen matsayinmu na mutanen arewa? Ba za mu kanmu faɗa ba? Komai namu ya zama da bambanci. Abin ya riga ya bi jikinmu, shikenan mu ba mu da aiki sai wato abin da ya shafi karewa faɗa mai kare akan yan uwanmu. Duk galibi halayen mu haka yake. In ɗan uwanka ya samu alkhairi ka ta mai hasada, kana fatan ya tagayyara ya wulaƙanta. Duk ba haka muke ba? Yaushe ne za mu gyara halin mu arewa ya zauna lafiya? Ba yadda za a yi mu zauna lafiya, na rantsi da Allah, sai mun dawo mun haɗa kamar mun san me, mun san abin da ke damun mu. Ko idan an ce abin da ya shafi ana irin wannan kashe-kashen ne a arewacin Najeriya saboda an gane arzikin da ke ƙasa a arewacin Najeriya na gold da sauransu. Dan girman Allah, yanzu ba man fetur ba ne ake haƙowa a kudancin Najeriya da shi ake riƙe Najeriya a yau? Me yasa ta'addancin bai yawa a can ba? Me yasa ba a kashe mata da yara a can sai a arewa? Kuma ba wasu ne ake haihuwa su su kisan nan ba, namu ne, Fulani ne ƴan uwanmu, Hausawa ne ƴan uwanmu, duk ake wannan ta'addancin. Ba za mu zauna lafiya ba wasu ƴan iskan ƴan siyasa su zo su riƙa sponsoring wannan ta'addancin? Gwamna ya zo ko gwamna ya zo zai aiki, a ko inda za su je su tare a Abuja su yi abubuwan da suke so. A mai da rayukan mutane ya zama siyasa. Kaman ba za a mutu ba jama'a. Kaman ba za a mutu ba. Haka za mu zauna shikenan har irga ya zo kanmu. Tun ana kashe wancan a kashe wancan, wata rana kanka za a zo. Duk wanda kaga an kashe yanzu shi ma haka ya tsaya yana kallo ta fada kan wanda, kai ma wata rana kanka za ta fada. Haka za mu zauna ba wani mataki da za mu iya ɗauka a arewacin Najeriya, sai dai mu koma masallaci mu ce mu yi addu'a. Saboda Allah ba mu da aiki sai siyasa. In siyasa ya zo a zabuwa ne, a zabuwa ne, Muhammad bari mu ce a zabuwa ne, a zabuwa ne. Amma batun maganan ajanda na abin da ya shafi yankin mu, ba mu da wata ajanda. Ba shekara nawa muna cikin wannan matsala. Kuma abin ba gaba ba yake ba, gaba yake, kuma ba ma a kama hanya yadda za a magance shi ba. Saboda Allah jama'a, yaushe za mu zauna mu zama masu tunani jama'a? Yaushe ilimin mu zai mana amfani? Yaushe dukiyoyin mu za su mana amfani da muke da ake kira mana da dukiya, mana da masu dukiya? Yaushe wayewar mu zai mana amfani? Yaushe? Tsarin Ubangiji na taimakon bayi yana hannun Allah, amma me sababin kuma yana hannunmu. Babu yadda za a yi mazauna lafiya fa sai mun dawo mun rungumi junanmu. Sai dai kawai duk abin da ya faru su Allah ya ji kansa, ko daga sati ɗaya mun manta da ba mu da naci kan matsala ɗaya da yake damun, ba mu da naci akai da abu ya faru sati ɗaya shikenan ya wuce, mun zama kamar dabbobi. Kai ka isa yanzu a irin wannan abu a kudancin Najeriya a zauna lafiya? Saboda su sun san me ke, sun waye. Amma mun zauna mun zama ƙidahumai, ba abin da muke yi mu wajen ƙoƙarin mu ga wannan matsalan ya mu ya mu mu isan magance ta ya mu ya mu. Amma rashin haɗin kan da rashin sanin ya kamata ya gagara. Saboda haka mu abin da za mu iya yi shine mu faɗa. Da muna da ƙarfi da iko za mu iya abin da za mu iya. Amma aƙalla maganan ma da muke wallahi ta fara gagara. Maganan ma ka fito ka ce an yi ba daidai ba ya gagara gagara. Saboda Allah, wasu ne muke jira su zo su gyara mana yankinmu, ba za mu gyara yankinmu da kanmu ba. Saboda Allah jama'a, mutum ɗaya ne muke jira ya wannan aikin. Aiki ne duka wanda ya same mu. To Allah ya samu dace. Da ƙarshe muna addu'a Allah ya gafarta wa sarkin Gobir, Allah ya yafe masa, Allah kuma ya mana maganin wannan mas'ala ya kawo mana ƙarshen sa. Wallahu ta'ala alam.